الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. سورة القارعة مكية. سورة القارعة ta sabka Makka, ayoyinta sun sabka kamin hijira. 8 أو 10 آية, ayoyi 10 ne ko 8.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara tafsirin suratul Qari'a. Alqari'a mai ƙwanƙwasa, alƙiyama kenan, allati taqra'ul quluba, wadda ke ƙwanƙwasar zukata bi ahwaliha, da tsorace tsoracenta. Mai ƙwanƙwasa wato ita ce wadda ka ba da tsoro sai mutum ya ji gaba na yana faɗuwa. Bahaushe na cewa bugawar zuciya, to tana ƙwanƙwasar zukata, wai zukata na buga don tsoro. Ko yanzu in abubuwa suka ba mutum tsoro, zai zuciya ta yana buga. Shine matashiya ta farko ta hawan jini, faɗuwar gaba. Wannan ranar ne zukata za su ƙwanƙwasa. Wa hiya ablagu, ƙari'a ta yi mubalaga, ma'ana ta yi kai matuƙa daga alhaƙa wadda ta gabata, alhaƙatu malhaƙa, nan ko alƙari'atu malƙari'a. Wa ma adraka mal qari'a, wa ya sanar da kai mai ƙwanƙwasa? Sabaka bayanin irabihi, bayanin irabi ne ya gabata, wa ma fihi, da abin da ke cikin sa, fi suratul haqa, cikin suratul haqa, sai ya gana ba sai an maimaita ba. Cewa alhaqa mubtada ne, malhaqa labarin sa ne, to shi ma alqari'a haka. Shi kuma wa ma adraka mal qari'a, ma din nafiya ce, wai baka sani ba, baka san mai kwankwasa ba. Yau ma'annas bantai da abin da alƙari'a ya dalili gare, don alƙari'a yana dalili ga taƙara'u, tana ƙwanƙwasar zukata, yau mai yakunun nasu, radda mutane ke kasancewa kal farashi, kamar fara, almabsusu, mai watsuwa, kaga ga'il jaradi, kamar wawayen fari da ba san inda za su ba. To haka in mutane suka hito da cikin kabri, ba wanda ya san inda ya yi, ɗimauci za a hita, wanda sunge ka hito a cikin rami. In sunge hito da cikin rami, bai da wani target, bai san inda za shi ba, illa ɗaya zai watsu. Haka mutane za su hito daga cikin kaburukansu. Almuntashir, wato ita faran mai watsuwa, fi kasratihim, ga irin yawan suwan tisharihin, da watsuwarsu, wal irabihim, da makarkatarsu, wa dukhul ba'dihim fi ba'alin, da shigar da sashe kai cikin sashe, lil hayrati, don dimaucewa, ila an yud'au, har a kira su, lil hisabi, zuwa ga hisabi, a ce kai ku nan. Amma su sanda suka hito ba wanda sai inda za shi. Wa takunu aljibalu, duwatsu su zankal ihnil manfush, kamar kaɗa wadda an ka saɓe, as-sufi zil alwani, sufi ma'abuci launuka kala kala, almandufi li tafarruqi ajza'i, wanda an ka saɓe don warwacewar juz'ukansa. Manyan falallan duwatsu su koma ba su da nauyi, suna wacewa kamar yadda kaɗa kai. Wata ɗayuriha, da hirar da ta kai, fil jawi, ga sarari, iska na ɗauka. Min habilun wa humrun wa sudun, ciki akwai farare da jajaye da baƙaƙe, hatta tastawiya ma al'arli, har su daidaice da ƙasa.
فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هيه، نار حامية.
Fa amma man saqulat mawazinuhu, amma wanda ma'aunayye ne suka yi nauyi, bi an rajahat hasanatuhu ala sayyi'atihi, ayyuka ne na ƙware sun karin jaye miyagu, to.
Fa huwa fi ishatin radiya, shi shina cikin rayuwa mai yarda ko wanda aka yarda da ita. Isnadin yana yiwa ya zama haƙiƙi ko ya zama majazi. Mai yarda ai za ta rila ma'abuciya yarda, aw mardiya ko wanda ake yardarwa. Wa hiya aljanna, shine aljanna da za ta shiga, za ta ji ta yarda da wannan gidan, ta gamsu da shi. Wa amma man habba mawazinu, amma wanda ma'aunai ne suka sassabce, bi tarki kalimatil ikhlasi, saboda barin kalimar nan ta tsintsince imani, bai ce la ilaha illallah ba, kafiri kenan. Faraja hasayyi'atuhu ala hasanati, ayyuka ne miyagu suka rinjaye na ƙwarai. To fa ummuhu hawiya, shi kan makoma ta hawiya, maskan wurin zama ne, sai an ka ce ummu saboda uwa ita an makoma ga ɗanta. Min asma'in nari, hawiya na cikin sunayen wuta, li'annaha tahwi bid dakhil, dan tana surmayawa ta yi ƙasa da wanda ya shigo, fiha cikin ta 70 harifan, tahiyar shekara 70. Wa summiya umman lahu, an ambace ta uwa garai ala tashbihi, bisa kamantawa, li'anna al-umma ma'awal waladi, don uwa ita an makomar ɗan, ko kore shi ta yi ko buge shi ta yi, sai kaga ya rairaho ya dawo mata. To shi ma makoma ta yi wutar, yadda makomar jariri uwarsa. Wa ma adraka ma hiya, wa ya sanar da kai menene wai hawiya? Ai ma hawiya ta'zimul li sha'aniha, girmamawa ne ga sha'aninta, inda ko ka san hawiya. Narun hamiya, wuta ce mai tsananin zahi, shadidatul harara, mai tsananin zahi. Wa ha'u, ha'un gana hiya, abin da asali ma adraka ma hiya, kace ma hiya. To wannan ha'un lissakati, na rumawa ne, tusbatu, ana tabbatar da ita waslan ga sadewa, wa waƙafan da kuma tsayawa. Tamma tafsiru suratul Nazi'a, suratul Qari'a ya cika nan, sai suratul Takasur, ita ma makkiya ce, samanu ayatan, ayoyi 8.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون.
Alhaakumut takasur, Allah ce neman yawaita dukiya har ya shagaltar da ku an da'atillahi, ai shagalakum at-tafahur bil amwali wal auladi war rijal. Neman ku yawaita dukiya da alfahari ya shagaltar da ku daga da'a Allah, da neman yawaita 'ya'ya da ɗiya maza, hatta zurtumul maqabira, har kun ziyarci kabri, ma'ana har kun mutu. Bi an mutum kun mutu, fa dufintu, an turbuɗe ku fiha cikin kabruka, duk dai wajen neman a tara da alfahari. Ai ilahi nil mauti, har zuwa lokacin mutuwa, lam tarji'u, ba ku dawo ba. Au koko abin da aka hatta zurtumul maqabira, saboda yawa da alfahari da ɗiya, hatta adattumul mauta ta kasura, har kun lissafa da matacci. Sai ka ji mutum ya ce ɗa kaza gara kaza a ƙasa. To mun kai magana na ƙasa dan ɗaya su yi yawa, ɗa biyar gare ka, sai ka ce to har dai na ƙasa kaza gara ka gamo da hammatacci shi, hatta zurtumul maqabir, har kun ziyarci kaburka don ɗiyan su ƙara yawa. In ba haka ba, ai waɗanda da an tambaye ka ɗiyanka waɗanda ake nauyi gare ka, da wanda ya mutu yanzu ba nauyi na akan ka ba, ka ci sai ba ka sha sai min lisa da su, zan su taru ta kaso neman su ƙara yawa. Kalla aha radaqul lahum an misli, ƙwace mutane ne daga irin wannan, izla ya filisu min at-tafahur illa al-muttaquna, don babu masu tsira daga alfahari in ba masu tsoron Allah. Da wuya a ba mutum dukiya ko ƴaƴa masu yawa bai yi alfahari ba, sai fa kaɗan masu tsoron Allah. Qala hul fahar Fakhruddin Razi ya faɗi haka. To zaman masu alfaharin sun fi yawa, shi sa an ka ƙwace su, an ce kalla ku bari. Fal alif wal lam fi takasur, alif da lam da a cikin at-takasur lil ma'hud, na abin da an ka saba fi zihni, hankali ya riga ya san shi, don haka yanzu ya zama arifa. Wa huwa at-takasur fi dunya, yawaitawa ga duniya da tarawa abu ne da hankali ya saba da shi. Don haka yawaitawa nan da kun ka sani ta shagalta sheku hatta zurtumul maqabir. Wallan zata hada jin daɗin duniya wa ala'iha Almani'a an da'atillah, da alaƙoƙinta da ka hana awa Allah da'a. Don duniya na da wasu alaƙoƙi, alaƙar daga ciki akwai yanzu wuri kaza zani, yanzu wani na can na jira na, yanzu an ka aiko min kaza ya. To waɗannan alaƙoƙin suna hana mutum daga wa Allah da'a. Fal ayatu dalatun ala anna takasura fi zalika mazmumun. Ayat tana dalili ga cewa neman yawaita waɗannan shagalce-shagalce na duniya abin zargi ne. Sun aka yi mutum yanzu yana da faraga, dama ta bauta ma Allah, shi kakkaɓe duk sauran wasu alaƙoƙi da ba dole ba na duniya, shi huskanci inda za shi. Saufa ta'lamuna, amma sani kuke su a aqibatu takasurikum, za ku san ƙarkon yawaitawar da kuke yi ga duniya inda nas'i, lokacin hitar rai. Summa kalla saufa ta'lamun, sannan ma ku bari, sani za ku su ahu, za ku san muni ne fil qabri, a cikin qabri. Wa fi summa dalalatun ala anna saniya ablagu. Kawo summa ya nuna na biyu din ya yi mubalaga. Bayan an ce saufa ta'lamuna, aka ce summa. To summa ana adahi da ita ga abin da adda nisa. To kenan na biyu ɗin ga yana da nisa da na farko, darajar da ke tsakanin su mai tsawo ce.
كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم، ثم لترونها عين اليقين، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Kalla, a'a, law ta'lamuna ilmal yaqin, da kuna da sani, sani na yaqini, da kun san aqibatat tafahur, abin da alfahari ke jawowa ƙarshen lamari. Mastaqaltum bihi, da ba ku shagaltu da alfahari ba. Wata kariru kwan komawa littanbihi, don faɗakarwa ne cewa kalla, kalla, kalla. Qala alaihi salam, amincin Allah su tabbata ga annabi ya ce, law alimtum ma a'lamu la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kaseeran. Inda kun san abin da ni sani, da kun yi dariya kaɗan, da kun yi kuka da yawa. Kukan ku zai yi dariya ku yawa inda kun san inda za a. To ko da kun sani, kuna saura wani shakka da rai da ramnin gudu. La tarawunnal jahim, za ku ga wutar jahim. Bi fatahi ta'i, la tarawunna lil jamhur, wa lammiha la turawunna, za a gwada mu da zan bina'i ne ga makuli. Wannan kira'a biyu, ta farko za ku ga wuta, ta biyu za a gwada muku wuta. Ibn Amirin da Kisa'i su suka karanta da lamma gata cewa za a gwada muku. Annara, wutar jahim, takidul lil wa'idil mutaqaddimi, ƙarfafawa na ga wancan kyace da ya gabata na cewa saufa ta'lamu, sanin ta za ku yi don za ku ga wuta. Wa ilahun lima abhama minhu tabhima, ƙarin bayani na ga abin da ya ruhe can don ƙara mai kabri, gwaɓaɓa magana. Can an ruhe an ce sani za ku yi, kaga ba faɗi abin da za ku sani ya ce la tara wannan wuta za ku. Kaga ya bayyana abin da ya ruhe can don ƙara ma magana kabri. Summa la tarawunnaha, sannan wallahi za ku gata, ko la turawunnaha, za a gwada muku ita. Takarirul littakidi, komawa na don ƙarfafawa. Awil ula, ko la tarawunna na farko min ba'idin, za ku fara cinkanta da nesa. Wasaniya shi ko ta dumin ƙaribin, ku kawo kusa ga ku gata. Iza da haluha, in sun shige ta za su ga wutar. Ainal yaqini, gani na tabbat na sakankance, ganin ijiya, don haka ya kawo ainu. Bai ce la tarawunnaha ra'ayal yaqini ko ru'yatul yaqini, ya kawo ainu wurin ru'yatu domin shi saba lafzin da masdari. Masdari ne li'anna ra'a wa ayana bi ma'ana wahid, don ra'a da ayana ma'anar su guda. Kamar ka ce jalasa qu'udan, jalasa ya zamna, qu'udan Maimakon jalasa julusa, sai ka canza lafzin masdarin daga na fi'ilinsa. Ai ru'yatan hiya nafsul yaqin, za ku gane ta gani wanda an ainin sakankancewa, li'anna ilmal mushahadati a ala maratibil yaqin, domin sani na hili wanda zaka gani da idonka shi a mahi ɗaukakar darajoji na sakankancewa. Duk yadda ka san abu, to gani dai ya kore shi. Bahaushe ka ce gani ya kore shi. Duk da aka baka labarin abu da ka gani ba kuma cewa na jiya, na gani za ka ce. Summa la tus'alunna yawma izin, sannan wallahi za a tambayi ku ran nan anin na'imi, daga ni'ima allazi alhaqu, wanga da ya shagaltar da ku ya ɗauke hankalin ku, aw allazi kuntum fihi, ko ku wannan da kuke ciki min sihhati na lahiya wal faragi da faraga, damar da kun ka samu, za a tambaye ku. Kun yi amfani da damar lahiyar, kun yi amfani da ita, kamar yadda hadisi ya zo na ku ribanci biyar kahin biyar, lahiya ku kamin rashin lahiya ku, faraga ku kahin shagalci shagalcin ku, yana ciki. Wal amn wal mat'am, da aminci da security, sadda kuna lahiya lau ana zamni lahiya, mi kun kai. Wal mat'ami wal masharibi, abinci da muka baku da kun ka ci da abin sha, mi kun kai. Ka ci abu mai daɗi, ka sha mai sanyi, amma duk da alhamdulillah baka ce. Wa gairu zalika, da wani wani, sai dai kila ka yi gyashi ka ce ya faɗa. Wato wai wani haka da sannan can ya faɗa. To duk Allah zai tambaye ku, hal shakartum, kun gode, amla ko a. Alal aƙalla bai kamata wanda ya ci abinci ya ƙoshi ya sha ruwa masu sanyi ya ce alhamdulillah, ko ya yi istighfari, ko ya yi ko da raka'a biyu in lokacin halaccin sallah ne. To sai dai ya yi gyashi shi kwanci. Yanzu wai kwana shi kaso tun da ya ƙoshi. Wa fil Buhari, ya zo cikin Buhari, anna Rasulullahi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa Ababakar wa Umar dahalu, sun shiga hadiqata gona Abil Haisam ayyamar rudabi, sadda 'ya'yan itace suka nina suna ɗanyu. Faza hashatan, sai ya yanke akuya, wa at'amahum, ya ciyar da su minar rudabi, daga dabin nan ga wal busur. Dama dabino nau'i bakwai na, kamar yadda mutum yake. Akwai ɗal'u, ingiril, bulahu, zahau, busaru, raɗabu, sannan shi kai tamaru ya tuke ke. Don mutum kaga ai akwai ɗiblu, sabiyu, shabu, kahalu, har shi kai shaihu ya ƙule kenan. Wasu ƙahun ma'an baridan, ya shayar da su ruwa masu sanyi. Fa qala Rasulullahi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, haza minan na'im allazi tus'aluna anhu yawmal qiyamah. Wannan yana cikin ni'imar da za a tambaye ku ran alkiyama. Tus'aluna yawma izin anin na'im. Razaqana Allahu shukra hadhihi ni'ama. Allah ka arzuta mu shukura gode mu hadhihi ni'am, waɗannan ni'imomi, allati nahnu fiha, waɗanda muke cikin su. Tamma tafsiru suratul Takasur, tafsirin suratul Takasur ya cika dan sai suratul Asr. Makkiya, ita ma makkiya ce, ta sauka kamin hijira, aw madaniya bisa ga hilafan malamai. Salasu ayatin, ayoyi uku.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara tafsirin suratul Asr. Wal asr, Allah ce ina rantsuwa da zamani. Lokaci yana da muhimmancin gaske. Don haka Allah ya samu komi lokaci. Rayuwar ma lokaci gare ta, da lokaci ya ƙare ta ya za ta yi? Ashe lokacin nan yana da muhimmanci. Don haka wawa ɗaya ka ɓata lokaci ne. Duk wanda ba wawa ba zai yi ƙoƙari ya amfani da lokaci. In ka hito za ka wurin lalura ka, wanda duk ba appointment ka bashi ba, ku ɗaya kai su. Ku yi haka ɗaya ka wuce. Kai ya canye ma lokaci. Kaga saboda muhimmancin lokaci wasu ma suna tafiya in hira suka yi mai suka suna diba ta don muhimmancin sa. Au koko ma ba'da zawali, lokacin nan na la'asar kenan.
Ina rantsuwa da la'asar. La'asar yana da ma'ana biyu: sallar la'asar ko lokacin nan na la'asar. To yanzu wannan ma'anar ta ɗaya, lokacin la'asar. Aw salatul asr, ko sallar ta la'asar, ita raka'o'in huɗu. Ina rantsuwa da su. Innal insana lafi khusr. Ka gani ko? Dan adam na cikin hasara, yayi hasarar lokacinsa, ya ɓata lokacinsa. Zamanin gada adda muhimmanci wanda Allah ke rantsuwa da shi, to dan adam yayi hasarar shi. Jinsin mutum aka nuhi gaba ɗaya. Al'in jinsiya ce, ba a hadiya ba ce, ba tana nufin wani mutum guda sababbe ba. Ya yi hasara fi tijaratihi, ga kasuwanci ne, ayya hasirin, kowace irin hasara. Wattankiru, kawo shi na kira, litta azimi, don girmamawa ne. Lafi khusrin, yana cikin wata hasara babba. Ai hasira, ya yi hasara fi a amarihi, ba a amalihi ba, fi a amarihi, ga rayuka da jam'u umri, umru rayuwa. Ya yi hasarar rayuwarsa. Li'anna ra'asa malil insani umru, don abin da jallin mutum kan dukiya ta umrahu, rayuwarsa. Da ya walakanta ta, ya tozarta ta, ya yi hasara. Wanda ya hasarar jalli, ra'asul mali, asalin dukiyar, capital ɗi ne, ya yi hasarar ta, ita ce rayuwa. Ya ɓata ta gaban ba rayuwa nafsu ba, ba nafsu ba. Umru, shekarun da ka yi da kwanakin da ka yi. Kamar yadda aka cewa lallewa ne duk rayuwa ta yi kaza yi, to ana nufin shekarun nan na rayuwa su an umru. Ita wagga rayuwa ta shaida nafsu take, ita ko rayuwa ta jin daɗi aishu take, wadda ita ko sunanta condition. Condition, daɗi ka jiya ko ciwo ka jiya, to aishu ke ma'isha. Ya rayu lahiya lau ko ya rayu wahalce, good condition ko bad condition, to shi an aishu. Shi ko umru, kwanakin ya ɓata su gaban za, ya yi hasara su. Illa allazina amanu, in ba waɗanda suka yi imani. Wa huwa shay'un la a'azzu minhu. Wannan rayuwar taka, kwanakin nan da shekarun nan na rayuwa, ba abin da fi su girma. Yashtari bihin na'imal muqima, dan da su ne zaka sai ni'ima zamnan na ta lahira. Don haka ita a capital ɗinka. Fa iza la ya'ahu, idan mutum ya tozarta waɗannan kwanaki na rayuwa, la yakunu ahsara minhu, ba wanda zai hishi hasara. Illa allazina amanu, sai waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka aikata ayyukan ƙwarai, falaisu fi khusran, su kan musu zan cikin rukushi ba, bal rabihu, sun ci riba. Ma la aynun ra'at, ribar su ta kai abin da ijiya bata taba gani ba na aljanna. Fi jawari rabbil alamin, za su yi maƙwabtaka da ubangijin talikai cikin amana ta yi. Wa tawasaw bil haqqi, suka wa juna wasiya da gaskiya, ai wasaba abuhum ba'dha, sashen su suka wa sashe wasiya bidini sabit, da addini tabbatacce, shine haqqu. Dama haqqu abin da a tabbatacce shine gaskiya, don gaskiya ita ba ta saba, ba ta gushewa, tabbata ta kai. Murshidan lahu, yana mai shiryar da wani nai shi awwasa. In kawa wani wasiya, ka umartai da aikin ƙwarai, yanzu shiryar sai na kai bayan kai ka shirya, to ya zanta kamilan kama kamula fi nafsi, kamar yadda kai ka kammala da kanka, to yanzu ka dawo kana neman ma wani shi kammala, cewa shi aikin ƙwarai, kana mai wasiya, shine takamilan kama kamula fi nafsi. Wata waso bis sabr, suka wa junansu wasiya da hankuri anil ma'asi, a daure a bar sabo, don sabo ya bari gare tun da daɗi gare. Au alal haqqi, ko su daure akan gaskiya, don gaskiya wa ya bi gare ta. Domin akwai tsangwama, kuma waɗanda ba su son gaskiya sun yawa, to saba musu ka miƙe akan gaskiya sai an daure. Au alal balaya, ko suka yi hankuri akan jarabawar da Allah kai musu. Allah ya jarabce ka, kana son abu ya amshi, kana son ɗanka ya ƙwace, kana son matarka ya ƙwace, kana son dukiyarka a sace, kana son lahiya a kwantar da kai, kana son hutawa a ce ka tashi ka tai wuri ka. To waɗannan bala'uka don mutum ya yi hankuri a kansu. Min adafil hasi alal amilil mubalaga, wannan Adaful khas ne alal am. Ai in ka diba bil haqqi, duk haqq ya game su, tunda addini gaba ɗaya ne shine haqq. Amma sai aka koma hidda hankuri don muhimmanci, lil mubalagati, don kai matuƙa. Suratul Humaza makkiya, surar Humaza ta sauka Makka, ayoyinta sun sauka kamin hijira. Au madaniya, ko madaniya ce ta sauka bayan hijira. Tis'u ayat, ayoyi 9.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة. الذي جمع مالا وعدده. يحسب أن ماله أخلده.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara tafsirin suratul Humaza. Wailun bane, kalimatu azabin ke. Li kulli humaza, ya tabbata ga duk mai zumɗe, lumaza mai kyafci. Waɗanga biyu in sun ka haɗu, to ana nihi da su giba. Ai kasiril gibati wa da'ani fi a'ralin nas, mai yawan giba yana suka mutuncin mutane. Ƙaulan wa fi'lan, faɗa da aiki. Sarihan ƙarara, wa isharatan da kuma nuni. Shi yasa aka ce humaza lumaza. Shina yi ga hili in ya samu dama, kuma yana yi kaikaice. Sarihan, ko dai yayi ƙarara in baka nan. Ce kai, me aka yi da wannan mara mutunci mai kaza mai kaza, ya ta tsage ka. In ko kana nan, babu wurin haɗi sai dai shi. Shi a ƙaulan wa fi'lan. Wa taqaddama tafsilu, rarrabewa ya gabata fil hamzi wal lamzi cikin suratul Hujurat. Mun faɗi hamzu da lamzu. Nazalat, surar ta sauka ga Umayyah ibn Khalaf da Walid ibn al-Mughira wa nahwihima da makamantansu. Mimman sha'anu, na waɗanda sha'aninsu kawai gibatun nabi, giba annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi, wal mu'minina da mu'minai duk inda suka zauna, annabi suka zagi da waɗanda suka yi imani da shi. Amma kuma wal hukmu amu, zaman ta sauka gare su, su asababin sauka ba zai hana hukuncin ya game don mai irin aikinsu. Bi dalili lafzi kullu, saboda lura da dalilin lafzin nan na kullu, kullu kuma za a ce kaga duk wanda kai ya shi. Da ka'idar usuli ko in kullu ta zo ko mausuli, to abin da take gwadi duk mai iya yin haka. Allazi jama'a ko jama'a bit tahfifi lil jamhur, mafi yawa sun karanta jama'a malam, wat tashdid limni Amir wa Hamzata wal Kisai. Jama'a badali na daga kullu. Duk wani mai zumɗe mai kyafce, wannan da ya tattara ko ya tara, yan ce jama'a ya tara, jama'a ya tattara balan dukiya kasiran mai yawa, aw mazmuman, ko dukiyar abin zargi ba ta ƙwarai ba, yu'azzabu bihi, da za a azabta shi da ita yawmal qiyama da alqiyama. Wa addadahu, kuma ya lissafe, a hasahu, ya kididdige shi, bi addihi, in ma da lissafa, wa lam'ihi, da tsara shi, marratan ba'da ukhra, kama huwa sha'anul buhala, kamar yadda shi a sha'anin marowata. Shi marowaci komai yawan dukiya tai, to kullun cikin lissafin ta yake, ya kididdige kuma ya tsara abin da zai yi da ita, don ko ka taho bai baka, don ta zama cross expenditure. Yanzu wata kashewa ta da ta gito ba a tsara da ita ba. Don haka kullun ya tsara, kullun ya tsara. Wai da ka shigo kayi crossing, to cross expenditure ko bata faya wucewa kai tsaye ba. Kila ko kana cikin wanda aka jin nauyi ko waɗanda za a to pending, sai nan gaba, sai ka jira, ba an tsara kuma ba a tsara da kai ba. Ya lisa he yanzu kaza kenan. To duk mai wa kuɗi haka yana da ya shi ɗibe su, sai ce yara sun kai kaza. To don me? Don gane kai gwabce suna. To jama'a malam ya tara dukiya, wa addada, kuma ya ƙididdige su. A jima a jima, latto bayan latto ya lisa ha. A jima a jima ya lisa. Duk mai son kuɗi haka su wa da ƙida ga bai ƙara su, duk da ba su ƙara kansu. Au ja'alahu, ko addada ya tanadai, daga udda ba daga addu ba. Uddatan tanadi, wa zahiratun ya aje su ajiya.
Li hawadisid dahari, don abubuwan da zamani ke farawa. Jama'a malan ya tara dukiya, wa addadahu, ya tanade su, wai don ko wani abu ya taho. Wasu hawaje su haka don ko yaƙi ya ɓarke ƙasarsu suna da abu can. Su sha addada, ya aje su uddatul li hawadis dahar, tanadi don abin da zamani zai faru nan gaba. Qala al-Ahfash ya ce limusirin, ga wani mawadaci, ma taf'alu bi ulufil mal? Ya ce wai wani me za ka yi da waɗanga dubai ban kuɗi, waɗanga miliyoka biliyoka? Ƙala ya ce aj'aluhu, ina son ya shi uddatan lijab wata sultani, su zama tanadi don jafa'in sarki. Ko mun samu saɓani da gwamnati, ina da kayana. Wanda wa'ibin zamani, da musabbin zamani da ya ka tahowa da su. Ƙala sai ce izan kenan ta da'uhu, kana bari ne liman la ya hamaduka, ga wanda bai gode ba. Wa yuraddu, amma sai su alaman la ya azruka, ga wanda bai ma uzuri. Ya hasabu li jahalihi, dan adam na zato saboda jahilcinsa, anna malahu, dukiya ta a haladahu, na iya dawama, sai ja'alahu, ya sanya shi halidan, mai dawama, la ya mutu, bai mutuwa, abada ha abada. Me yasa yake tunanin abin da zamani zai haddasar ya yi amfani da dukiya ga koda abu ya faru? Bai yi tunanin in ya mutu ba, bai kawo mutuwa ba, amma ya kawo ko yaƙi ya ɓarke, yana da kaya ne waje, duk ya ƙaddara abubuwan da zamani ka zuwa da su, ita mutuwa ɗaya bai kawo. Izhubbul mali, domin son dukiya, a gafalahu, ya rabkana sai anil mauti, daga mutuwar bai ko kawo ta. Au dawwala amalahu, ko ya tsawaita guri ne, hatta kana ya amalu amala man la yazunnul mauta, har ya kai yana aikata ayyuka irin na wanda bai zaton mutuwa, min tashdidil arkani, na ƙarfafa rukunai, ya kafa wani nan, ya kafa wani nan, ya kafa ko ina yana da reshe. Wata shayidil bunyani, da ƙarfafa ginoni matukan raba, ya yi ginoni manya waɗanda shekara 100 ba su tasiri gare su, ba su cagewa ba, to kamar shi zai yi ɗaruruwan ke.
كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة.
Da sunan Allah mai rahama, sha an ƙare? To, ni sun duka a sauke wai. Kalla, Allah ce a faɗan adam bari rada'ul lahu, ƙwace shi na an hizbanihi, daga zaton da ya kai na ya hasabu anna malahu a halada. An ce bari wannan zato. La yumbazanna, za a jefa shi, rantsuwa ce wallahi za a jefa shi fil hudama, a cikin wuta mai karire yawa. Kun san hudamu ko hudamu toto, hudamu toto wanda ya kakkare, to hudama mai kakkarewa. Jawabu qasami mahzuhin, jawabin rantsuwa ta da an ka shahi, wai la hanna, za a jefa shi fil hudama min asma'in nari, hudama na cikin sunayen wuta, ai allati ta haɗu, wadda ka kare, ai ta kasuru, tana karire kullama ulqiya fiha, duk abin da an ka jefa cikin ta. Jaza'an lahu, don sakawa ga rai, ala kasarati zammi a aralin nas. Sai kun sa kasarati, sanda tun farko sigar ta mubalaga an ka kawo, humaza lumaza, mai yawan zumbe, mai yawan kyafci. Ala kasarati zammi a aralin nas, ga yawan cin mutuncin mutane da yayi. Wasu ira lahun nabzu, an aro jefawa, addali mai gwadi ala gayatil haqara, da matuƙar walakanci, za mu jefa shi. Ko cikin mota an ka jefa mutum irin wani aka wa kirminoni, mota ɗan sanda in jim ta tsaya da ɗauko mutum sai a yi mai jifa buhu. To da cewa an jefa mutum, to ciki akwai wani nuna walakanci, ba wai an jawo shi an sa shi ba, a'a kaɗa kuma abin da an ka sani kaya aka kaɗa, to amma mutum sai an kai mai jifa buhu, ciki akwai walakanci. Don haka ya aro jifa, bai ce za a sa shi ba, Ce za mu kaɗa shi cikin wutar jahim. Wa ma adraka mal hudama, wa ya sanar da kai hudama? Ka ko san narul hudama? Man narul lati laha hadhihi al hasiyya, ka san wutar da aka keɓantu da wannan hususiyya ta kakkare don abin da ya shiga cikin ta? Narul lahi, tafsirul laha, fassara ta ne, wuta ce ta Allah. Wal ilafatu lit ta'zim, raba ta ga Allah ya nuna girmanta, wat tahwil da kuma ba da tsoro. Ba waga wuta ta ku ta duniya ba, wutar Allah ce. To dibi ko wutan nefa bale wutar Allah. Ta kama mutum da ya kaci, ɗauce mai jini ya bushe, nan da nan ya zama kore. To wutar Allah kuma almuqada, abin hasa, allati auqadaha, wadda ya hasa, lil intiqami, don azabta mutane. Wa ma auqadahu, duk ko abin da anka ce Allah ya hasa shi, la yuqaddaru, ba iya kaddara shi. Tunda ji wuta ɗaya wanda mutum ya hasa wadda ta karuruwa, ji wanda ma ta ruru da kanta, to balle an ce Allah ya hasa ta. Allati tattali'u alal af'ida, wadda ka cinkaya ta lasu zukata. Tasharafu, tana ɗaukaka, alal af'idati ay alqulubi, zukata, tastawli alaiha, tana rinjaya akan su, bil ihraqi, da ƙonewa. Wa alamuha, raɗaɗinta, ashaddu, ya hi tsanani, min alami gairiha, daga raɗaɗin watanta, da luɗufiha, saboda tafshinta. Waliza, don haka ma hassaha, ya keɓe ta, bizikiri, da ambato. Ita zuciya abu gare ta ya hi ciwo, ya hi raɗaɗi bisa ga gawaninta. In yanzu ka taka ƙyanƙyashe ko nan duniya, ba za ka ji ciwo ne ba sai ya kai can ga zuciya, sai ka ji zahin can cikin zuciya. Sadda ka takai ba ka jin zahi nan ga ƙafa kamar wanda za ka ji sadda akwai information, wani abu na sadarwa da zai ba zuciya labari. To in ya kai gare ta, sannan za ka ji raɗaɗe ya. To ita tana lasan zukata, don haka ya keɓe ta da ambato. Ai ba zukata ɗaya taka ƙonewa ba, amma saboda can ya raɗaɗi ya faɗe ta ita ɗai. Wali annaha ma'adinu zunubi wa masadiruha, sannan ita zuciya can an magina ta zunubai, can an wurin ƙuguwarsu. Duk wani laifi kan ga zuciya ne. Ita sa an ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin jiki akwai wata tsoka, inna min al-jasadi la mulga, in ta gyaru komai ya gyaru, in ta ɓaci komai ya ɓaci. Wannan duk yana cikin abin da sa an ka keɓe ta. Li yakuna al-azabu ala qadari ma tawallada minha, don azabar ta kasance daidai da abin da zuciyar ta haifar, abin da ya haihu da gare ta, tunda can a wurin mahaifar don laifuka. Innaha alaihim musada, kuma lalle ita wutan nan abin kublewa ta gare su, ba a buɗe ta balle su sha iska. Ko yaushe rufe take. Ko nan kaga gidan yari, yaushe ka taɓa iske gaban gidan yari buɗe? Babu sanda gidan yari yake buɗe. Da sa mutum ko mu mai su akai ko kwankwasa a kai, wata taga ta ijiya guda aka buɗe haka a taga ma ta ijiya guda ta. Ya ce sai sun ga wurin su ko guda a ce wani na aka kawo, sannan a buɗe gwargwadon wanda suka shigowa ɗaya sai a mayar. To balle wutar lahira. Musa da abin dancewa ta kubli take. Jama'an lamira, yawa lamiri jam'i. Bayan can farko insanu an kace. To maimakon a ce innaha alaihi, sai ce alaihim. Ri'ayatan li ma'ana kulli, don kiyaye ma'ana kullu. Ai ce an kai kullu humaza, duk mai. Kaga kenan taro ne. Musa da bil wawi wal hamzati, ana cewa Musa da ko Musa da. Alama fi suratul balad, kamar yadda ya gabata can cikin suratul balad, ai ya gabata. Ai muɗabaƙa abin ruhewa fi amadin ko fi umudin, bi fatahil harfaini lil jamhuri amadin, wa lammihima umudin li hamzata wal kisa'i wa shu'ba. Ai musiki na waɗanda an ka daddaure fi umadin ga gimshiƙai. Yanzu da aka ce an ɗaura mutum ga cabe, kaga babban mai laifi na. Ko ga filolin ga an ka mutum an ka ɗaure, to irin ɗauri na da aka wa mai laifi. To ko cikin wuta kuma ga gimshiƙai suke ɗaɗɗaure.
Gimshiƙan ga kuma mumaddada, dogaye masu tsawo, mamduda masu miƙewa, waɗanda an ka miƙe. Hali na daga majarurin nan na fi amadin. Ai tagulaqu alaihimul abwab, ana kuble ƙohohin hala kaunihin, halin kasancewa su musalsalina, waɗanda an ka ɗarme da sarƙoƙi. Fil umad, ga gimshiƙai, kallu susi, kamar yadda aka wa 'yan fashi fil maqadir, ga hankwab ɗinsu. Da hankwab ɗin da aka yi na katakuna, 'yan kusahe gare gwargwadon inda gaban mutum ka shiga. Ko yanzu su China shi gare su. China in kaga hankwab ɗinsu na icce na, za a ɗauke ɗaya haka a aza hannuwan mutum sai a ɗaure da notuka. Dan su ba su haye amfani da abubuwan tura ba, komi nasu suka yi. Li'annahum surraqul a'rad, don barayi na abin da sun ka sace mutuncin mutane. Wanda ya zauna yana cin mutuncin ka, sata mutunci sun kai. Ku maza ne lumaza, zumɗe suka yi da giban mutane, kaga barayi. Idan haka za a ɗarme su da ɗin hankof, sannan kuma a ɗarme da gimshiƙai. Au halun, ko hali na daga lamirin musada, hala kaunihim fi amadin. Wal ma'ana yughlaqu alaihim abwabun nari, ana kuble ƙohohin wuta gare su, wa tusaqu, a daddaure su, bil amidati, ga gimshiƙai, taukidan, don ƙarfafa, liya asihin, ga ɗebe ɗan mahasimin alhuruji daga hita. Dan in ma mutum na sake yana yawo ko cikin hursuna, to zaton ya kai a kirai shi ko a hissai. To amma in kuma can cikin hursuna kuma ɗaɗɗaure yake, to an ƙara ɗebe mai ɗan mahahita. Wa ala haza, bisa ga wannan kenan, takunun naru, wutar za ta kasance dahilal umud, cikin gimshiƙai, can akwai filoli cikinta. Wallahu alam, amma Allah shi ya san haƙiƙanin asirin littafi. Ashe mallam ya fassara maqadir. Qultu, mallam Abdullahi ya ce, ni ce al maqadir hankwab jam'u maqadarin ne, hashabatun fiha huruqu, wani icce ne katako wanda yake yana da caguwa, ala qadri sa'ati arjulil mahbusina, gwargwadon kabrin kafafun waɗanda za a daure. Suratul Fil makkiya, hamsu ayat. Suratul Fili ta sauka Makka, ayoyinta sun sauka kamin hijira, kuma ayoyinta 5 ne.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل. وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. صدق الله العظيم.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara tafsirin Suratul Fil, surar giwa. Alam tara, baka ganin, wato kai mamaki, istifhamu ta'jibin, tambaya ce ta mamakantarwa, ai a ajib, yi mamakin kaifa fa'ala rabbuka, yadda ubangijin ka ya aikata, bi ashabil fil, ga mutanen giwa. Abrahatu al-Ashram walil Yaman, sarkin Yaman shine wali mai jibintar Yaman, min qablin Najashi wa junudi, kamin Najashi da runduna ta, ko min qibali, ta wajen Najashi ya fito da rundunarsa. Bana ya gina kanisatan, wani coci, bi Sana'a al-Yaman, can Sana'a ta Yaman. Da ya sarifa ilai hal hajja an Makka, dan ya juyar da masu hajji su bar zuwa Makka su dawo nan. Har yana ce mata Ka'abatul Yamaniya, Ka'aba ce ta Yaman. Fagaliba rajulun min Kinanata, sai wani mutum cikin kabilar Kinanata ya kusata, wala daha, ya kwaɓe qiblataha, alqiblata, bil azrati, da bayan gari, lailan, da dare, ihtiqara laha, don wulakanta. Irin masu tsatsauran addinin gana su jawo shi dali su jaye. Amma kuma wai duk kishi na wani addini. Yaga a'a, ya Allah ka ɗaki wani shi toshi wani ɗaki ya ce wai ga tashi Ka'aba yayi. Sai ya bi dare ya bayan gari cikin kwaɓa Fa hala Abrahatu shi ko ya rance la yahdimanna al-Ka'aba, wallahi sai ya rufe Ka'aba. Fa aqbala ilaiha, ya fuskanto ya taso ma Ka'aba bi juyushihi, da yaƙoƙansa. Ala afyalin, shina bisa dawakai. Amma dawakin na giwa, don doki bai yi musu. Afyalu jam'u filin, amma dawaki mun ka sani ana hawa a ta yaƙi. To su saboda ƙarfinsu da nauyinsu, in sun ka hau doki tsara ta ka kacewa. Sai sun ka hau giwaye. Muqaddamaha, wanda aka gaba, ismuhu, suna ne Mahmud. Fa'ara lahu zu nafarin ma'a jaishin min qaumihi. Akwai wani mutum da aka ce ma zu nafarin. Sarki ne, sai ya gitta mai da shi da jama'a ta yaƙi. Mutane ne bani Qahtana ne. Falam yaqdiru alaihi, ba su samu ikon yi ma Abrahatu. Fa asarahu, ya kame wannan sarkin, ya sa shi cikin fursunonin yaƙi nashi. Falamma balaga, da ya kai arla Has'ama, qatalahu Nufail ibn Habibin, shi ma ya tarai don shi a kai. Al-Hasa'ami, cikin kabila Has'ama yake, shi ake ce mai Hasa'ami. Fa asarahu ailan, shi ma ya kame shi, ya sa shi cikin fursunonin yaƙinsa. Walam yaqtulhu, amma bai kashe shi ba. Walamma balaga, sai da ya kai Magamas, huwa mawli'un, wuri ne qurba Makka, kusan Makka. Farra Quraish, sai Quraisha sun ka gudu ilal jibali, sun ka shige cikin duwatsu. Fa agara ala iblihim, sai kai hari ga raƙuma su da ya kwashe. Fa atahu Abdul Muttalib, ya zo mai. Abdul Muttalib kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin waɗanda adda raƙuma, sai an ka kwashe raƙuma. Sai ya zo ya iske Abrahat, wa kana wasima, to mutum ne wanda adda personality, yana da fuska, in ka gane ka ga babban mutum, in ya faɗi kana saurara shi, an wasima. Fa akramahu, Abrahatu ya girmama shi, ya ga babban mutum. Wasu alahu an hajatihi, ya tambaye shi me ya buƙata ka, me ya tahi da kai? Fa qala, ya ce inna jaishaka, taron yaƙinka, a hazali mi atai ba'ira, sun kame min raƙumi 200. Fa qala Abrahatu, ya ce a'a, inni ji'tu li tahribi baitin huwa sharafukum wa sharafu abaikum. Ni da ni zo in rubda ɗakin da shi a girman ku, shi a girman kakannin ku, shi a kuka alfahari da shi, walam tazkurhu, amma baka ambata ba, wa tazkurul ibla, kana ambaton raƙuma. Kai baka damu da ɗakin da za a rubdewa ba sai raƙuman ka. Fa qala Abdul Muttalib, ya ce to inni rajulun milyar, ni mutum ne mai sabkar da baki. La aqdiru ala liyafa, ban da ikon yi ma baki masauki in sabkar da su illa bil ibil, sai da raƙuma. To kuma raƙuma annau, wal baitu lahu sahibun, shi ɗaki akwai mai shi. Anta wa zalika, kai da wannan, da kai da mai ɗakin nan, ni magana raƙuma ne kai don su annau. Farar da ibilahu, ya mai san mai raƙuma ne, falamma asbahu, da suka waye gari, hayya ulfila, sai sun ka tanadi giwaye. Wa kana akbaruha, wanda mahi girma cikin giwaye, musamman ana ce mai Mahamudu, shi aka sa a gaba. Fa qaddamuhu, suka gabatar sai fa baraka, sai ya gurfane ya ki tashi. Falarabuhu bil ma'awili, an kai ta bugu ne da digogi, shi tashi ya ki tashi. Falam yataharrak, bai motsa ba. Ya san inda za a ba ɗakin nan ba. Fa wajjahuhu nahwa al-Yaman, sai suka ce to bari a gani, a mai da huska ta wajen Yaman. Ana yi wajen Yaman, ya sheƙa yana ta tafiya, aka ce na abbe yi, ya ce a ɗaki an. Sun aza ko lahiya abbe da ko kasa yayi. Da juya shi wajen Yaman sai ya kama gaggawa. Suna son a koma gida. Amma da an ka fuskanci Ka'aba sai ya gurfane, an kai ta bugu ya ƙi tashi. Fahar wala, sai ya gaggawa zuwa Yaman. Summa nahawa Makka, an ka juyo wajen Makka, fa baraka, ya gurfane. Fa zahaba Abdul Muttalib, ya tafi, wa akhadha bi halqatil Ka'aba, ya riƙe wannan gambon na Ka'aba. Wa huwa yaqulu, shina cewa, Allahumma innal mar'a yamna'u rahlahu wa nari halak. Jahadu himaka bi kaidihim Jahalan wa ma raqabu jalalak. Yace la humma, ya ce babu wani bakin ciki. Innal mar'a yamna'u rahal, mutum na hana kaya ne. Don haka ni zo ni kare nau kaya. Fam na are halan Allah kai ko hannu naka kaya. Jahadu himaka, sun musanya huruminka. Wurin da ka hisuwa hurumi, yanzu ko sarki ɗaya da ka mulkin gari guda, in ya ce nan hurumi na na sarki na, wani talaka na taɓa shi. To Allah da duk adda duniya gaba ɗaya a ce an shiga cikin hurumin ɗaki ne. To sun yi musanya huruminka bi kai dahin saboda makircin su, jahalan kuma dan jahilci. Wa ma raqabu, su tsare jalalaka girman ka ba. Wannan baitin biyu ba su kenan ba, da ya ce fi abayatin, ana na cikin wasu baituka da ya zai yawa. Falam yatimma kalamuhu, bai cika magana ta ba, illa wa ɗaya sai ga tsuntsaye kada aqbala sun fuskantu. Fa arsalallahu alaihim, Allah ya aiko musu ma qassahu, abin ga da ya kissanta muna fi qaulihi, cikin cewarsa, alam yaj'al kaidahum fi tadlil, bai sanya makircin su na rufe Ka'aba a cikin hasara ba da halaka, hasaratan wa halakin. Wa hadabar rasula, nan yayi zance da annabi bi alam tara, da cewa alam tara, gashi ko sannan bai nan, bai halarci wannan abin, amma ce baka ga wanda mun kai musu ba. Wa in lam yushahid alwaqi'a, ko da yake bai halarci yadda abin ya faru ba, bai nan abin ya abu. Li'annaha waqa'a fi sanati allati wulida fiha, dan ya faru shekarar da an ka haifai. To amma nisa ce alam tara li'annahu shahidun asara, dan ya shaidi sawunta, ai ya ga kohaifansu. Wata watara inda hu ahbaruha, kuma labarin sa ya biyo juna gole, labarin mutawatiri ne, kowa ya ci shi. Haka annahu ra'aha, sai zan kamar ya gane su. Wa abbara bi kaifa, kuma yayi ibara da kaifa duna ma, bai ce alam tara ma fa'ala rabbuka, sai ce kaifa fa'ala. Li'anna al-murada, don abin da aka nuhi dama taskiru ma fiha, a tunatar da abin da ke cikin min wujuhid dilala, na huskokin da ka dalili ala kamali ilmin lahi, ga cikar sanin Allah, wa qudratihi, da cikar iko ne, wa izzati baitihi, da girman ɗakinsa, wa sharafi rusulihi, da kuma ɗaukakan manzanninsa. Li'annaha min al-irhasati lahu, don wanda yana daga cikin kamar sare-sare na cewa lalle wani mai girma ya shigo duniya. Kamar yadda da an ka aiko shi an ka hana aljannu zuwa satar ji sama, shi ko yanzu an haihai an kore ashabul fil shekarar da aka haihai. Kaga wani sare-sare na wani babban mutum ya shigo duniya. Wa arsala alaihim tayran ababil, ya sako musu tsuntsaye garga garge garge, jama'atan jama'a jama'a. Kila an ce shi ababilu jam'i ne wanda la wahida lahu, bai da mubradi, babu guda. Wa huwa al-asaf, wanga kaulin da ya ce bai da mubradi shi yake inganci, amma kuma wani kauli ya ce akwai mubradi, ibulu kamar ijjulu, ko ibbalu kamar ma'aunin miftahu, ko ibbilu ma'aunin sikkin. Wal ibbalu al-huzam shubbi habbi hal jama'a, yanga kula haka ta itace an ka kamanta jama'a da su. Tarmihim bi hijara, tsuntsayen nan na jifa su da duwatsu. Kullu hajarin akbar min al-adasa wa asghar min al-himsa. Kowane duci guda ya fi girman wake amma bai kai girman kwaras kwaras ba. Kaga harsasai na ko ba ban mai suna bature ka koyo shi waɗannan tsuntsayen suna a jiragen yaƙi na yanzu. Wannan bam da suke riƙe da shi ga baki, ya misalin bama bamai a ce jirgi ya zo ya yi ruwan wuta. Wannan tsuntsayen su ga bakinsu suke cije da dutsen, sai sun kawo daura da wanda za su da sun buɗe baki sai shi faɗo. Shuhudu malhakwano, shuhudu mutum, shuhudu giwar da ya kasama ya koma ƙasa. Shi ay ya khaluqul bailata, ya kece wannan kwalkwalin kullar kwano. Wal rajula, Yahuda mutum, wal fila, Yahuda giwa, wa yasilu ila al ard, kuma sadi ya zuwa ƙasa. Min sijjin, waɗannan kuma duwatsun na wuta ne, kaga bam daina. Dinin madabuhun, laka wanda an ka dafa an ka gasa ta ta yi zahi, Wa taqaddama, bayani ya gabata akai ne. Fa ja'alahumullahu, Allah ya sanya su ka asfin ma'kul, kamar karmami wanda dabbobi sun ka canye, sun ka tattake tattaka. Waraqin ya bisa kunnuwan shibka da ya bushe. Aka lahu dawawu, wanda dabbobi sun ka canye, wa dasahu, sun ka tattake shi, wa fattatahu, suka yanyanke shi. Fa ahlakatuhum min inda akhirih, suka hallaka su har na ƙarshe, babu wanda ya sha. In an ce har na ƙarshe kenan, ba wai waɗanda aka gaba ɗaya sun ga halaka na baya ya riba zai koma, a'a, gaba ɗaya. Wa fil jawahir, ya zo cikin Jawahirul misali, balagana, labari ya iso muna, min gairi wahidin, kuma ba ga bakin mutum guda ba, min salihin, na mutanen ƙwarai kuma. Kaga dai labari na da ƙarfi, an ji shi ga mutane zai yawa, kuma mutanen kirki ba maƙaryata ba. Anna man qara'a, cewa wanda ya karanta fi raka'atay al-fajr, da raka'o'i biyu na al-fajr, fil ula, da raka'a farko ya karanta Fatiha wa alam nasharaha, wa fi saniya, ga ta biyu ya karanta Fatiha da alam tara. Kaga alam alam ke can, alam nashara na alam tara. To qasurat yadu kullu aduwwin, hannun kowane maki ba ta kaiwa, za ta takaita daga kaiwa. Duk wanda maki ya miƙo hannu ne bai kaiwa. Wala naj'al Allahu lahum ilayhi sabila, kuma Allah bai sanya ma maki hanya ta kaiwa gare ka. Qala al-imam Abu Hamid al-Ghazali ya ce wa hadha sahihu, wannan magana ingantatta ce, la shakka fi, ba ba. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah.